Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon Africa TV 3 a ko'ina a faɗin duniya da masu sauraron Salam Africa Radio akan mita 104.7 zangon FM da take yada shirye-shiryenta a nan jihar Kano da kuma kewayenta. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na fatawa wanda yake tattara tambayoyin da kuke turowa ta kafafe daban-daban domin miƙa su ga manyan maluma su yi muku fatawa akan matsalar da take muku duhu. Shirin fatawa ne yau ya karɓi bakuncin babban malaminmu Ashak Professor Bashir Aliyu Umar, babban limamin masallacin Juma'a na Alfurkan da ke Kano a tarayyar Najeriya. Haka zalika kuma malami a Jami'ar Bayero da take Kano har yanzu a tarayyar Najeriya. Professor, muna maka lale maraba a cikin wannan shiri na fatawa.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, marhaban bikum. Professor, za mu fara da tambayar wata baiwar Allah take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ina wa malam fatan alkhairi. Malam, mai musulunci ya ce dangane da renon yara bayan an samu rabuwar aure? Ni mace ce, mun rabu da mai gidana kuma ina son in yi wani auren a yanzu. Shin a addinance shikenan ban da ikon tafiya gidan sabon miji da su, ko kuma akwai doka ta musulunci akan haka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. A addinin musulunci ya zo da wato ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa. A cikin reno abin da ake dubawa haƙƙin yaron, abin da duk zai fi maslaha a gare shi. Amma tare da haka akwai hukunce-hukunce masu gamewa wanda su ne galibi. Shi ne kan cewa yaro wajen renonsa yana buƙatar wanda zai nuna masa tausayi. To kuma wannan abu ne wanda yake ga uwa. Don haka uwa ita take da haƙƙin reno ga yaro idan an rabu. Abin da ake nufi kuma da haƙƙin reno shine makwancinsa da wajen shansa da abincinsa da killata tufafinsa da sha'anin maganinsa da sauransu. Shi kuma uba shine yake da haƙƙin tarbiyya. Shi zai sa shi a makaranta, shi ne zai zaɓi makarantar da zai je da sauransu. To amma wannan haƙƙin ita mace yana faɗuwa a kanta, tana rasa shi in ta yi aure. Saboda wata mace ta kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan yaron nawa ya Rasulallah, ciki ya kasance wajen ajiyarsa. Ciki a cinyata ta zamanto makwanciyarsa, nono na ya zamanto abin da yake sha. Sannan yanzu mun rabu da mahaifinsa, yana so ya ƙwace shi daga gare ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anti ahaqqu bihi ma lam tankahi. Ke ce kika fi kowa haƙƙi akan kulawa da shi da renonsa matsawar baki aure ba. Idan ta yi aure wannan haƙƙin ta rasa shi. Saboda na farko ba lallai shi mijin za ta aura ya yadda agola ya je gidansa ba. Sannan koma ya yadda, shi kuma uban yaron ba lallai ya yadda cewa ɗansa ya taso a gidan wanda a gidan da yake ba na ubansa ba. Kuma a matar uwarsa kawai aure ne kai ta wannan gidan. Zai ga kan cewa za a yi musu abu ne wanda zai iya zamanto masa sanadiyar gori, a goranta masa. To don haka sai shari'a ta ɗauke wannan haƙƙin daga mace. Amma in wannan inda mijin zai yadda inda za ta ƙara aure, kuma shi kansa uban yaron ya ji babu laifi za ta iya, to sai ta tafi tare da 'ya'yan nata, haƙƙin renon ba zai faɗi a gare ta ba. To idan ya faɗi a gare ta zai koma ya zuwa ga mafi kusanci da ita wajen dangantaka ta uwa. Saboda haka ana farawa da uwarta. Idan ita ba za, idan wannan haƙƙin ya faɗi a kanta ya zamanto ta rasa shi, to sai ya koma wajen uwarta, mahaifiyarta kenan, kakar yaron. Idan babu kakar yaron ko kuma ma ita ba za ta iya ba, ko akwai wani dalili da yaron zai iya cutuwa in yana wajenta, wajen in renon ba za ta iya tsayawa da renon yadda ya kamata ba, kamar ta girma sosai ita kanta tana buƙatar reno, to sai ya koma wajen 'yan uwanta.
Har yanzu ana dangin uwar
Dangin uwarta. Kuma 'yan uwan nata ana ƙaddamar da shaƙiƙiya, wato 'yar uwar mahaifiyar yaron, gwaggon yaron kenan.
Da suke uwa ɗaya
Da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan wadda suke uwa ɗaya. A nan ana ƙaddamar da wadda suke uwa ɗaya akan wadda suke uba ɗaya. Saboda dangin uwa sun fi wato rahama, sun fi jin ƙai. Shi yasa ake ce musu ulul arham, ma'abuta zumunci. To idan babu uwar, Idan babu 'yan uwanta kuma ko kuma 'yan uwan ba za su iya ba, sai abin ya koma wajen 'yan uwan uwarta wanda za su zamanto wato gwaggwannin ita kakar ke ita uwar yaron. Su ma da wannan tartibin shaƙiƙiya, sannan li'ummiya, sannan li'abiya. Li'ummiya wadda suke uwa ɗaya, li'abiya wadda suke uba ɗaya. To sannan idan aka rasa wannan, to sai kuma a dawo ya zuwa ga abin nan bayan 'yan uwan uwa, sai kuma a dawo ga 'ya'yan 'yan uwa. Su ma mata. 'Ya'yan 'yan uwanta mata. Su ma 'ya'yan 'yan uwanta ɗin a duba 'ya'yan 'yan uwa shaƙiƙai, sannan 'ya'yan 'yan uwa li'ummai, sannan 'ya'yan 'yan uwa li'abbai. To hannan sai an gama da dangin uwa tukuna, sannan kuma sai a dawo dangin uba. Sai kuma a zo ya zuwa ga su ma dangin uba ana ƙaddamar da mata. Saboda haka sai a ƙaddamar da kakan yaron, uwar mahaifin. Sannan a 'yan uwan yaron.
Yaron. Na'am.
'Yan uwansa, 'yan uwan mahaifin.
'Yan uwan mahaifin
Eh, wato
Ƙannan shi.
Akwai na tsallake 'yan uwan shi yaron.
To na in yana da yayyi mata.
Ba 'yan uwan uwarsa ba, in yana da yayye mata wanda za su iya ɗauka.
Su masu shari'a ta ba su dama.
Su ne ma Eh, su shari'a ta ba su dama, su ne ma kafin 'yan uwan uwa. Eh, kafin 'yan uwan uwa.
Allahu akbar.
To sannan sai a zo dangin uba, har sai an gama da mata tukuna, sannan haƙƙin reno zai koma wajen uba. Uba shi ne na ƙarshe wajen ba shi haƙƙin reno. Sai an gama da mata, to sannan shi ne na farko wajen maza a wajen haƙƙin reno. Saboda haƙƙin reno abu ne wanda suke na uwa, amma duk a cikin wannan tartibin ana canza shi idan ya zamanto maslahar yaron ta hukunta ai haka.
Na'am malam.
In aka ga kan cewa zai fi maslaha a ɗauko wadda take ta nesa a danƙa shi a hannunta bisa wadda take ta kusa, to sai a canza wannan tartibin a kawo, amma duk abin dubawa maslahar yaron.
Yaro. Na'am. Malam, akwai wasu shekaru ne da shari'a, zan haifar da matsala akan wannan tambaya, da shari'a ta sa kamar a ce iyaka, ko in yaro ya kai wani girma to shikenan ba sai an samu da mutum.
Na'am, haƙƙin reno na yaro har ya balaga in namiji ne.
Namiji. Na'am.
Har ya balaga ya zamanto kuma ya iya kula da kansa. To wani lokaci ba balaga ce kawai ba, ya zamanto kuma zai iya kula da kansa.
Kansa. Na'am.
Eh, to shi yasa ɗin ne a abin nan waɗansu suke ganin kan cewa a yanzu irin wato yaron da ya zamanto cewar ya abin nan wato ya gama sakandare shine wanda za a ce zai iya kula da kansa. To haƙƙin renon zai faɗi. In kuma mace ce, haƙƙin reno yana nan tare da uwarta da dangin nata har sai ta yi aure ta tare. Ba kawai a ɗaura mata aure ba.
Sai ta je gidan miji.
Bayan ta aure har ta je gidan mijin.
Allahu akbar.
Saboda buƙatar 'ya mace ga renon dangin uwarta, ga uwarta da dangin uwarta. Na'am. Waɗansu suna da wani tafsili wanda yake baya cikin mazhabar Malik, duk da yake akwai hadisai da suka dogara da su cewa yaro idan ya kai tamyizi, in ya kai shekara 7, sai a bashi zaɓi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin wannan. To amma wannan qadiyatu ainin ce. Qadiya guda ɗaya in ta faru wadda take ta aiki, wadda take aiki ne wanda ya faru a gabansa sallallahu alaihi wasallam, ba a ta'amiminta in za ta iya ɗaukan fassara daban-daban. To shi yasa ba za a iya ɗaukan ta ba a rusa wannan ƙa'ida, domin wannan ƙa'ida an gina ta kuma akan usul na musulunci. A dalilai da dama, ƙa'idodi wanda suke na addini. To su waɗannan suka ce in ya kai shekara 7 to sai a bashi zaɓi. Wa yake so? Wa yake yana son ya tafi wajen mahaifiyarsa ne ko wajen mahaifinsa? Amma wannan baya cikin, yana cikin abin da mazhabar Imam Ahmad suka yi riko da shi. Suka zamanto ɗaya daga cikin riwayat na yadda ake riwayoyin da a hukuncin yadda hadana ɗin yake tafiya. Amma wanda ma ambata haka, wannan shine mazhabar Malik rahmatullahi alaihi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin har an fara sako mana waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa barakatuhu malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah.
Eh, dama malam tambaya ta ita ce. Dangance da renon yara ne. Yaro, yarinya mai tarbiyya da za ta samu.
Kana tambaya dangane da wannan fatawa da aka yanzu ta renon yaro.
Rage sautin talabijin, Malam Abdullahi, ka ji mu ta waya.
Okay, to.
Yawwa.
Dangance da
Daina rage, kashe.
Idan ya kasance, malam.
Na'am.
Okay.
Afwan. Abdullahi, ka rage wannan tibin ko ka kashe shi.
To, zan ɗan rage.
Yawwa, in muka gama magana ta waya sai ka sake kunnawa, sai ka ji amsar ka daga bakin malam.
To, dangance da renon.
Na'am.
Ne nake tambaya, malam. In ya kasance mutum bai yarda da tarbiyyar gidan ba.
Bai yarda da tarbiyyar gidan su matar ba.
Na'am.
To ya ya kamata ya yi? To za ka
Yana da daman ya anshe yaron nashi ko da ga hukuma ne.
Ya ba da yaro ga hukuma.
Magana tana ta yayyankewa. Idan bai yarda da tarbiyyar gidansu ba, me ya kamata kace, me ya kace zai yi? Salamu alaikum, Abdullahi.
Na malam, kuna jina?
Yau wato maimaita yanzu.
Eh, to tambayar da nake, malam, shine nace idan mutum suka samu rabuwa ta ɓangaren shi da shi da iyalin nasu. Na'am, malam.
Kai yi magana akan cewa idan bai yarda da tarbiyyar gidansu ba.
Abin da tambaya ta, malam, shine nace idan mutum bai yarda da tarbiyyar gidan ba bayan an samu rabuwar auren, to idan yake yana buƙatar da na ɗiyar tashi ba ta ba su ba, to yana da dama ya je ya ɗauki mace wurin hukuma saboda kasancewar ya ɗiyar nan gidan za a samu ɓangaren nasu.
Na gane.
Ko kuma iyayen suna ɗiyar tasu sun ce suna da buƙatar dawo ɗiyar tasu, amma tare da haka nan suna ma mutum yawo da hankali, sai mutum ya ga cewa ai rabuwar alheri kuma ya shi ɗiyar tashi. To shine nake neman ƙarin shawara a wurin malam.
To insha Allahu. Na san wani lokaci saɓani yakan kawo rufewar ido. Ai yadda da tarbiyya sa aka je aka yi aure a gidan. Amma dai insha Allah za ka ji bayanin malam, kuma shi ya kamata ya bayani ba ni ba. To mun gode. A kafin wata waya ta shigo, akwai wani bawan Allah da ya turo tambaya. Yake cewa malam, shi zan takaita tambaya ko in faɗe ta da ma'ana. An haife shi a gida wanda mahaifinsa musulmi ne, mahaifiyarsa kuma ba musulma ba ce. Sai ce to ya taso dai a haka, ba wani abu yake yi na addini ba, amma da ya ɗan yi wayo sai ya ga cewa ya zaɓar ma kanshi ƙare ya bi addinin musulunci ɗoɗar. Sai ce to malam, yanzu shi hukuncin mai shiga musulunci, sabon mai shiga musulunci, ya hau kanshi kamar na sake furta kalmar shahada? Sai ce sannan an sa shi makaranta, kuma sunan da yake yin karatu da shi ba suna bane da ya shahara a cikin sunayen musulmai ko suna da ake furta shi da larabci, kuma an ba shi ma certificate da wannan sunan. Shin zai iya ci gaba da amfani da wannan sunan ko kuma dole sharaɗi sai ya canza suna? Shine abin da tambayoyin nashi suka kunsa.
Na farko dai idan ya taso abin nan mahaifi musulmi, mahaifiya ba musulma ba, ana hukunci da kan cewa da musuluncinsa, tunda ɓangaren mahaifi ma ya mafi ƙarfi bisa ɓangaren mahaifiya. Ko da mahaifiya ce musulma, mahaifin ba musulmi ba, za a yi hukunci da musuluncinsa ne. Har sai idan ya zamanto cewa bayan ya balaga ya yi addinin Kirista. Bayan ya balaga ya rinka zuwa coci a matsayin ya ɗauka shi Kirista ne. To shine yanzu in zuciyarsa ta dawo cewa shi musulunci zai yi, to zai yi kalmar shahada, ya shiga addinin musulunci. Amma ko da yana yaro ɗin ana tafiya da shi coci, ana tafiya da shi kamar akan cewa shi Kirista ne, kuma kafin ya balaga sai ya ga kan cewa kuma yana bin mahaifin suna zuwa masallaci. To bayan ya balaga za a yi hukunci da cewa shi musulmi ne. Amma dangane da suna, yana da kyau ya canza suna ɗin, amma ba sharaɗi ba ne. Zai iya ci gaba da sunansa. Zai iya ci gaba da sunansa tunda suna ba shine yake musuluntar da mutum ba. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunaye ya zuwa ga sunaye masu ma'ana ta kirki. Kuma yawanci idan mutane suka musulunta sukan ɗauki suna irin na musulunci. Amma abuna akwai mutane waɗanda suka musulunta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su canza suna, suka ce su ba za su canza sunan da iyayensu suka ba su ba. To kaga da suka yi haka din, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tilasta su ba, amma kuma sun ga aibin abin da suka yi.
Na'am. Na'am.
Tunda kamar wani ne sunansa Huzun, kunci.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda Larabawa suna da wannan al'adar, wai su suna sanya ma 'ya'yansu suna don su jefa razani a cikin maƙwabtansu, a cikin abokan gabansu.
To, to, to. Maƙiya ana abokan gaba, na'am.
Idan suka ji an ce ai ga tawaga nan ta zo, sai a ce waye a kanta, aka ce Huzun, wato baƙin ciki. To sai su kabbara, to sun san cewa jarumi ne.
Malam kana jina?
To ya canza masa suna, ya ce shi ba zai canza sunan da mahaifinsa ya bashi ba.
Yo.
Saboda haka wannan abin, jikansa Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa wannan kuncin bai gushe ba a cikin mu har yanzu, tun da kakansa ya ƙi yadda ya canza suna.
Da canjin.
Saboda suna yana tasiri. Saboda haka yana da kyau ɗin ya canza suna ya zuwa ga kyakkyawan suna.
Na'am.
Amma in bai canza ba, wannan ba lazimi ba ne. Kaga ai wannan da bai canza ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce shi, bai tilasta shi ba ya yi, amma dai mustahabbi ne, ana so.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. To bari mu ƙara amsa wata wayar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum Malam Awwal.
Malam, ina son malam ya taimaka ya yi wa mata nasiha ne saboda matata malam ba ta kula da ni yadda ya kamata.
Na'am.
Ba ta ba ni kulawar da ya kamata malam.
To, wane ɓangare?
Na zamantakewa malam.
To, insha Allah.
Misali ko da raina ya ɓaci na ƙyale ta malam, to ita ma za ta ƙyale ni ta ci gaba da zama a haka da ita.
To, insha Allah za ka ji ƙarin bayanin da malam zai yi.
To masha Allah, ina muku fata alkhairi.
Tana kuna kallon TV tare kenan yanzu?
Yanzu ma muna kallon tare da ita malam.
To, insha Allah za a yi jan hankali. Mun gode. Na'am. A malam mai tambayar farko Abdullahi daga jihar Kebbi, shi ma ya haifar da matsala ne a cikin matsalar mu ta farko ta reno. Sai yake cewa idan mutum ya bi wannan tsari ta tafi da yaron gidansu, sai yake tuhuma, don zan iya cewa tuhuma ko shakkun cewa gidan nasu ba tarbiyya. To kuma ya nemi a bashi yaron, aka nuna a bai da haƙƙi na ya karɓi yaron, su suke da haƙƙin wannan habana ɗin, to zai iya kai su ga hukuma ƙara don a karɓa mai ɗan shi.
Eh, idan wato yana jin tsoron ɓacin tarbiyyar yaronsa a wajen wadda ita ce take da haƙƙin reno, kamar matarsa in ta tafi gida, ita ce take da haƙƙin reno, ko kuma ta yi aure haƙƙin ya koma wajen mahaifiyarta.
Na'am. Na'am.
To a cikin irin wannan hali
Na'am.
sai a canza tartibin.
Na'am.
Tunda kamar yadda aka ce wannan tartibin ana canza shi in aka ga maslahar yaro ta hukunta haka.
Maslahar. Allah.
Idan maslaha ta hukunta kar ya ci gaba da zama da inda yake, to sai a kan kansu sai su in suka yi shawarar cewa to ina zai kamata ya je, to sai a canja tartibin a kai shi a duba a ga cikin dangi ina ne wanda shi uba hankalinsa ya kwanta da cewa zai samu tarbiyyar a bisa wannan tartibin.
Na'am, na'am. Tartibin.
Amma in aka zo aka ɗauki na aji na farko ya ga babu, sai ce a'a to babu a nan, a koma na biyu, a ce to ga gwaggwanta wance, ga wance, ga wance, har sai ya zamanto cewar an kai wanda yake za su haɗu a kan maslaha ga kansu.
Na'am. Na'am.
To in za su yi maslaha ɗin, kamar dama haka Allah yake so, fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. In suna so hatta wajen yaye, haka ce in suna so su yaye a bisa shawara tsakaninsu da kuma yarjejeniya tsakaninsu, to babu laifi.
Na'am.
To in za su samu bisa shawara tsakaninsu da yarjejeniya da juna akan a canza tartibin saboda maslahar yaron, to fa biha wa ni'mat, haka ake so.
Na'am. Na'am.
In kuma abin bai yiwu ba, to sai a kai shari'a, ba hukuma ba.
Na'am.
Ba ya je ya kai a ma'aikatar yara da kula, ma'aikatar mata ba, Ministry of Women Affairs, ba nan ake kaiwa ba, wajen alkali na kotun shari'ar musulunci.
Eh. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Don ko abin nan a ko tsarin mulki na Najeriya ai ya ce abin da ya shafi wato a tarbiyyar yara, abin da ya shafi hukuncin aure da saki da sauransu da reno, duk wannan a kotunan a shari'ar musulunci ake yi.
Na'am.
Saboda haka sai ya kai kotun shari'ar musulunci gaban alkali.
Na'am. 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 Allah ya saka da alkhairi. Malam, wata kuma zahira da take dan faruwa cikin wasu, duk da ba dukan mutane ba ne, idan aka rabu wanda yaron yake hannun shi sai ya ƙoƙari da wannan damar ya nuna mishi cewa ɗaya tsagin naka ba wani can na kirki ba ne.
Malam, wannan ana iya ambata shi cikin kuskure?
Wannan babban kuskure ne.
Ɓacin rai Na rabuwa.
Wannan ɓata ma yaron ta, cutar da yaron ne.
Subhanallah.
Cutar da yaron ne. Saboda shi yaro ba zai ƙi mahaifinsa ba saboda mahaifiyarsa ba.
Subhanallah. Mahaifin. Yawwa.
Ba zai ƙi mahaifiyarsa ba saboda mahaifinsa.
Saboda mahaifinsa.
Wannan ai wauta ce da rashin tunani da rashin hangen nesa da rashin tarbiyya.
Subhanallah.
Ta yaya za a yi? Ai ba girma a cikin wannan.
Ƙwarai.
Ba girma. Ai girma shine ka ɗora yaro akan abin da ke shine maslaharsa. Ina ruwansu da rigimar ku?
Ƙwarai.
Kuma wannan idan ku aka je aka sa masa wannan, aka sanya shi ya zamanto mai saɓa ma mahaifi ko mai saɓa ma mahaifiya, wa aka cuta?
Mahaifiya.
Cuci yaron.
Subhanallah.
Kuma wannan cutar ya zamanto daga wanda yake su ne suke da haƙƙin su yi masa tarbiyya.
Su ne suke.
Yana daga cikin wato raunin tunani da raunin addini yake kawo wannan.
Na'am, na'am. Wani lokaci in mace ce sai ta zo aure sai wannan matsalar ta kuma tashi, a ci ga dangin ga asibai da ya kamata a je can, kuma an yi ta faɗa mata tun tana ƙarama, ai kaza ne, ai ba mutane, sai abin ya ta rikici.
Cewa sun watsar da ita, ba su kula da ita ba.
Eh, sun watsar da ita, eh, duk sai abu ya rikice saboda kawai an san.
Akwai wa za ka ga irin wannan, ka ga wani lokaci an zo ɗaurin aure, a ga an zo ɗaurin aure, a mijin matar ya ce abin nan mijin matar ya ce shi ne yake da haƙƙin ya ɗaura mata aure don shi ya rene ta, shi ya kula da ita.
Na'am. Eh. Haƙƙin.
Uban kuma ya ce shi ne yake da haƙƙi, ka ji an hana shi.
Tunda shi ya haifa. Kai, subhanallah.
A bisa wannan ai rashin sanin shari'a ne, wannan duk kuskure ne.
Na'am, na'am, na'am. Allah ya saka da alkhairi. Kafin wata waya ta shigo bari mu je mai tambayan mu ta biyu. Awwal daga Maiduguri ya ce malam yana son malam ya ja hankalin mata saboda shi gaskiya matar shi bata ba shi kulawa. Wani lokaci idan aka yi abu ya yi fushi, maimakon a ce ta janyo kan shi, ita ma sai ta ƙyale shi. Duk da ya ce suna kallon tibin a tare, to ina ga watakila dukansu biyu suna buƙatar nasihan da jan hankali. Na'am.
Eh, wato shi mace, duk da yake Allah Maɗaukakin Sarki ya ce walil rijali alaihinna daraja.
Na'am.
Maza suna da daraja maɗaukakiya a kan mace. Saboda haka haƙƙin kyautatawa da aka ɗora ma mace na biyayya, saboda haƙƙin maza ya fi ƙarfi a kansu, ya fi nauyi ta janibin mace.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha qila laha udkhulil dakhalat qila laha udkhulil janna min ayi abwabil jannati shiti aw kama qala alaihi salatu wassalam.
Na'am. Allahu akbar.
Idan mace ta yi sallah sallolin na nata guda biyar, ta yi azuminta na Ramadan, ta yi biyayya ga mijinta, za a ce mata ta shiga aljanna ta kowace ƙofa take so.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan kaga an yi maganar ɗa'a. To ɗa'a ɗin ai shine kyautatawar biyayya, biyayya.
Ƙwarai. Na'am, na'am, na'am.
Ba in ya faɗa ba ta ce in ya bata umarni ta ce ba a isa ba ko makamancin wannan.
Subhanallah. Na'am.
Kuma wato duk abin da ta yi domin ta kyautata masa, domin da daɗaɗa masa, ibada take yi.
Na'am.
Ibada take yi. To duk da su ma yawanci umarnin ya zo ne ta ɓangaren maza kan cewa a kyautata musu, wa ashiruhunna bil ma'ruf wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kan cewa su ma suna da haƙƙin kyautatawa kuma a kyautata zamantakewa tare da su.
Na'am. Na'am.
Duk wannan umarnin an faɗa ma maza ne saboda duba da cewa wannan galibi su mata su ne masu rauni, su ne ba a iya samun irin wannan daga gare su.
Na'am.
Su ne suke buƙatar a yi musu wannan.
Na'am. Ai musu. Na'am.
Amma bisa asali mace in aka yi mata tarbiyyar a rayuwa, ai za ta taso ne da tarbiyyar cewa ta yi zaman aure, ta kyautata ma miji, ta yi biyayya ga miji.
Na'am.
To sai dai yanzu saboda zamani ya canza da tasirin al'adu na waje da kalle-kallen fina-finai waɗanda dama su an gina su ne, yanzu akwai tashoshi wanda suke su aikinsu kawai su tarwatsa gidan musulmi, su tarwatsa rayuwar aure.
Na'am. Subhanallah. Ƙwarai. Tabbas.
Aikinsu kenan.
Na'am.
To wannan yake sanya mata suke yin tumbe, suke yin a a a a a a a a suke a a suke girman kai, suke ƙin biyayya, suke ƙin ƙasƙantar da kai ga mazajensu.
Na'am.
Wanda yake kuma wannan in suka yi haka za su cuci addininsu ne, za su cuci alaƙarsu da Allah ne.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To kafin wata waya ta shigo bari mu rage wasu daga cikin rubutattun tambayoyi. Wannan biyar Allah take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi. Malam, na siya atamfa ne online da aka kawo sai na ga akwai hoton tsuntsu a jiki. Zan iya saka wannan atamfar ko kuma In saka wa wani in saka mu wani material ko kuma lace domin in rufe wannan tsuntsun. Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya.
Eh, babu laifi a ɗaura, babu laifi a ɗaura.
Na'am.
Abinda dai idan dai zai rinka jan hankali wajen sallah ne, to ba a so a yi sallah a cikinsa.
Na'am.
Eh, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Aisha radiyallahu anha ta yi labule wanda yake da hoton tsuntsu a jiki, ya ce a cire shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To da ta cire shi kuma ta mayar da shi a matashi.
Na'am.
To kuma da ta mayar da shi matashi bai mata inkari ba, wanda ya nuna kan cewar a cewar da ya a cire saboda yayin da ake sallah kar ya zamanto ana kallonsa zai iya jan hankali.
Na'am.
Amma in ba don haka ba babu komai don ta sa a mai abin nan zanen tsuntsu ɗin. Wallahu a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Yahuza Dawud ne yake cewa malam, ina son ƙarin bayani game da falalar yawaita karanta Suratul Mulk, tabarakallazi biyadihil mulku kenan. Na'am.
Eh, Suratul Mulk kamar yadda ya zo Abdullahi, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, sai ya ce suna kiranta almunjiya ko kuma alwaqiya, mai tserarwa.
Na'am. Na'am.
Wato suna cewa ita ce take ai tana tserar da mutum daga azabar kabari.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da daddare kullum kafin ya bacci yana karanta ta tare da Suratul Sajida.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kuma yawan karatunta shine zai ba wa mutum tsari daga azabar kabari.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a cikin athar cewa idan mala'iku masu fitinar mutane a cikin kabari suka zo masa ta kansa, za ta zo, Allah zai ba ta sifa, sai ta zo ta ce a'a, ba ku da haƙƙi a kansa.
Allahu
In suka zo ta tsakiyar jikinsa ma ta tsaya ta ce ba ku da haƙƙi a kansa da za ku taɓa shi. In suka zo ta ƙasan jikinsa ma haka.
Na'am.
Wannan shi daga asar ɗin Ibn Mas'ud ne.
Na'am.
To shi yasa suke sahabbai sukan kira ta mai wato mai ba da kariya, mai tserarwa.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To muna da waya akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, ina yi wa malam barka da zuwa.
Malam yana amsawa Ummu Ahmad.
Ya barka ka dai.
Mecece tambayar ki?
Malam, ina da tambayoyi ne kamar guda uku haka.
To bismillah.
Na farko, kamar yadda ake sallan jam'i maza idan aka yi ruwa. To mace ma za ta iya haɗawa shi sallan jam'in?
A masallaci ta je take sallah da su ko a gida?
A'a, a gida, a gida,
Na'am. To na gane.
a gida.
Na'am. To.
Yawwa, sai kuma irin azumin ayyamu bid ɗin nan na kwana 3 da ake yi. To idan mace ya zamto a wannan kwanakin tana da laluranta, za ta iya azumtan kwana 3 a cikin watan na daban wanda ba 13, 14, 15 ɗin ba.
Na'am. To mu je gaba.
Yawwa. To na gode, ina yi wa malam fatan alheri.
To mu ma mun gode.
Amin.
Mun gode, za ki ji ƙarin bayani.
Amin.
Yawwa.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
Na'am. To kafin wata waya ta shigo bari mu fara amsa tambayar Ummu Ahmad daga Bauchi. Malam, tambayar ta farko take cewa rukusa da aka bai wa maza na haɗe sallah saboda uzuri na ruwan sama kamar magariba da isha'i misali, ko a ce azahar da la'asar. Sai take cewa malam, mace ta samu ita ma ta yi wannan a cikin gida ko kuma ba ta da wannan damar?
A in jam'in sallah ne tsakanin magariba da isha da ake yi a masallatai, mace ba ta da damar ta yi wannan, don daga cikin sharaɗin yin wannan ya zamanto a masallaci ne.
Na'am. Na'am.
Tunda ai sauƙin da aka kawo, an kawo wa mutane sauƙin jiƙewa da za su yi, da fita cikin ruwa da za su yi, da fita cikin taɓo da duhu.
Na'am.
Shi yasa aka kawo musu wannan sauƙi. Ita kuma mace babu wannan a gare ta. A gida sai ta koma ya zuwa ga asali, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Na'am. Na'am.
Ita sallah wato farilla ce mai iyakantaccen lokaci.
Na'am.
Saboda haka ba za ta yi sallar ba sai lokacin kowacce ya shiga ciki.
Na'am.
A wannan uzurin ga masu sallah a masallaci ne. Sai dai in masallacin take zuwa, to ita ma in ta je sai ta haɗa waɗannan salloli.
Na'am. Na'am.
To sai idan kuma a gida take tana bin masallaci, maƙwabciyar masallaci ce, tana iya bin masallaci sallah.
Na'am. Na'am.
Sai kuma masallacin suka yi jam'i.
Suka ji.
Nan wajen za ta yi jam'in ita ma, tunda masallacin da take bi sun yi jam'i, alhali ita kuma a cikin gida take.
Sun yi.
To zahiri muka duba illar da ta sa ake yin jam'in, ba za ta yi ba.
Na'am.
Sai ta yi sallar magariba da masallacin, amma ta jira sai lokacin sallar isha yayi ta sallar isha ta.
Sai ta sallar isha. Na'am.
Tunda ita ba ahalin ta yi jam'i ba ne, tunda ta yi sallah a cikin gida, ba masallaci ta je ba.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To muna da wata wayar akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina ga wannan waya ta katse. Sai tambayar ta ta biyu take cewa mace ce take son ta azumci ayyamul bid na wani wata, sai kuma suka faɗo daidai da tana da uzuri, wala Allah tana nufin al'ada da za ta iya hana ta yin wannan azumin. Shi malam, za ta iya yin wasu kwanakai daban, za ta iya azumtan wasu kwanakai uku daban a cikin wannan wata?
Eh, idan al'adar ta ne, ta mayar da shi al'ada, tana azumin ayyamul bid, azumin kwana 3 a kowane wata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da shi, kamar yadda ya zo a wasiyarsa ga Abu Huraira da kuma Abu Zar da Abu Darda.
Ta saba azumi. Na'am. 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 Na'am.
To in tana da wannan al'adar, in ta rasa ayyamul bid din 13, 14, 15, to sai ta yi su a kowaɗanne kwanaki daga cikin kwanakin mako, daga cikin kwanakin wata.
Wata. Na'am.
Ko a jere, ko kuma ta yi kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ce, ta yi a cikin goman farko sau ɗaya, goma na biyu sau ɗaya, goma na uku sau ɗaya. Kaga ta samu dai azumin kwana 3 a cikin wata ɗin.
Na'am.
To in tana da wannan al'adar, lallai kar ta bar wannan al'adar, in ta kubce mata sai ta rama.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, muna muku fatan alkhairi, muna yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya maida shi gida lafiya. Jummala Haruna ce daga jamhuriyar Nijar. To malama Jummala, muna godiya. Kuma masu kallo, kafin wata waya ta shigo, ga muhimmiyar sanarwa. Kamar yadda kuke gani a ƙasan akwatin talabijin ɗinku da jan rubutu yana wucewa cewa za mu canza matsuguni ga waɗanda suke kallon mu a Eutelsat. Za mu canza frequency da ake kallon mu da shi zuwa sabon frequency da shi ma yana nan a rubuce. To iya lokacin da aka ɗauka shine zuwa 15 ga wannan wata da muke ciki. Daga ranar 15 ga wannan wata za a iya rasa mu akan wannan frequency. Sannan kamar yadda kuka ga talla kala-kala ko sanarwa kala-kala ta hanyar yadda za ku koma sabon frequency, to tun yanzu mutum ya ɗauki remote ɗinsa ya canza cikin sauƙi domin a ci gaba da ganin mu a kan sabon frequency. Haka zalika kuma har yanzu dai yanda kuke ganin sanarwar, za ku sake murɗa tashar mu ta Alƙur'ani ita ma domin ya zamanto kun ci gaba da ganinta zuwa ranar Litinin mai zuwa insha Allahu. Malam, har yanzu dai za mu ci gaba da wasu daga cikin rubutun tambayoyi kafin wasu su shigo. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni kuma malam, to sunan Maman Sani, ita ma har yanzu daga jamhuriyar Nijar, take cewa ni kuma abin da nake so malam ya ja hankalin maza su ji tsoron Allah. Malam, mu muna fama da mazajen da su kuma suke da kula-kulan mata a waje, alhali suna da matansu a cikin gida.
Eh, wannan a gaskiya fasikanci ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, la, ya ayyuhal ladhina amanu wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Aka ce kada ku hana su domin kada ku tsananta musu domin ku tafi da wani abu da kuka ba su, sai dai in sun zo da alfasha bayyananna. In mace ta zo da alfasha bayyananna, za a iya tilasta ta na yadda zai zamanto rayuwar auren ta ƙi mata daɗi har ya zamanto ta fanshi kanta ko a rabu in ta aikata alfasha. Wato mai aikata alfasha ba wanda za a zauna tare da shi ba ne. Haka zalika idan namiji ya zamanto yana aikata alfasha, to wannan nau'i ne na idrar, nau'i ne na cutarwa wanda yake ba ma mace haƙƙin ta tsaya kan a raba auren a bisa wannan. To sai dai idan tana yin wannan, maganin da ya wajaba ta yi shine ta rinƙa masa nasiha. Kuma ta bi hanyoyi, dukkan hanyoyin da za ta iya bi na nasiha da wanda take ganin zai iya jin maganarsu ba tare da ya ga kamar an yi masa terere ba ta fuskan nasiha, kuma ta tsananta yawaita addu'a gare shi kan Allah ya raba shi da wannan mummunan hali.
A haƙiƙa wato wannan ɓarna ce mummuna, saboda a yayin da mazaje suka zamanto suna kula-kulan mata, to sun buɗe ma kansu ƙofar rashin wadatar zuci tare da matansu. Sun buɗe ma kansu ƙofar rashin wadatar zuci tare da matansu. Ko da sun yi auren mata guda huɗu, wannan cuta ce. Haka za su yi ta kula-kula mata. Wannan kamewar da ake nema, da ake fata, da ake nema a cikin aure. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yasta'fi bi uffahu Allah, wanda duk ya nemi kamewa Allah zai bashi kamewa. Ba za su same ta ba. Ba za su same ta ba saboda sun sakar ma zuciyarsu linzami. Dole ne a bayan Allah wato a sanya ma kai linzami. Allah ya ba mu hankali don mai hukunci da shi ya yi galaba akan sha'awar mu. Hankali ya yi galaba akan sha'awa. In sha'awa ta taso, Allah ya baka hankali da zaka hana shi ya bi wannan sha'awar da take haramtacciya. Domin abin da zaka je ka samu a wannan matar ta waje, wataƙila kana da ninkin ba ninkinsa a wajen matarka ta gida. Amma saboda shaiɗan ya buɗe maka mummunan hanya, sai ya je ya sanya ka kaga kana ka je ka samu wata ballagaza watsatsa, wadda kai kanka in ka tsaya kai tunani ina za ka haɗa ta da matarka ta gida. To amma abin nan kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ne innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Alfasha ce da mummunan hanya. Hanya ce mummuna da idan mutum ya shiga shi kenan sai ikon Allah tsamowa daga hanya. To amma kuma Allah yana karɓan tuba ga wanda ya tuba. Allah yana karɓan tuba ga wanda ya tuba. Wanda yake zaka ga farkon rayuwarsa din a haka take, daga baya kuma rayuwarsa ta koma kan takawa da tsoron Allah. Wajibi ne a koma kan takawa da tsoron Allah. Babu abin da zai ma mutum maganin wannan illa tsoron Allah. Ya ji tsoron tsayuwarsa gaban Allah, sannan kuma ya duba mummunan akibar wannan kula-kulan matan. In yana kula-kulan matan mutane, haka zai Allah yanzu yana so ya zamanto kan cewa ita kansa matarsa ta zamanto farkar wani. To idan kuma ya je yana yi da wannan, yana da amincin kan cewa Allah ba zai jarabci matarsa da wannan ba. To ina kishin na mutum na ɗan adam ya zamanto kan cewa matarsa ta ma ta zamanto yau tana kula wannan, yau tana kula waccan, yau tana kan waya tare da wannan, yau tana kan video call tare da wancan, yau tana kan wannan tare da wannan. Ina alheri a cikin wannan? Ta ya za a yi rayuwa ta zamanto haka? Saboda haka maganin wannan tsoron Allah. Tsoron Allah kuma shine ka yadda hankalinka ya samu sultani a kanka. Allah ya baka hankali. Hankali shine wanda yake zai saka ka gane amfani, kai ƙoƙarin samunsa, ka gane sharri, kai ƙoƙarin kawar da shi. Ita sha'awa idan ka ce za ka biye mata, to wutar jahannama za ta kai ka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huffatin nar bishahawat, an lulluɓe wutar jahannama da shahawaice shahawaice. Saboda haka yadda kai ta kotsa ma dukkan wata sha'awa taka, ba za ta sike da kai ba har sai wutar jahannama. Kuma kula-kulan wannan irin wannan mummunan hali, yayin da mutum yake kula mace, tun yana kula watsatsun mata, sai ya dawo watsatsun matan ba sa biya masa buƙata, sai ya zamanto kuma ba wanda yake so ya kula sai na kusa kusa da shi, sai ya soma kula abin nan matar makwabtansa, sai ya soma kula matan abokansa. To kuma abin in ya ɓaci sai ya koma ya zuwa ga yana kula abin da kuma kawai yake so a cikin rayuwarsa ya zamanto yana alaƙa da muharramansa. To kaga ina ɗan adam a nan wajen?
An dawo kamar rayuwar dabba.
Rayuwar dabba. In hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Sun zamanto tamkar dabbobi. To in mutum ya biye ma sha'awarsa, ya biye ma shaiɗan a nan, to haka zai mayar da shi. Saboda haka mu yi izina, mu lura, muna gani dai waɗanda yake suka rayu a rayuwar rashin addini inda suke irin wannan ƙazanta. To idan mutum ya sakar ma zuciyarsa da sha'awa, zuciyarsa ya sakar ma son zuciyarsa linzami, haka irin wannan wajen za ta kai shi. Saboda haka a ji tsoron Allah. To kuma wannan abin ya fi yawa ga maza, hakikatan ya fi yawa a cikin maza bisa yawansa a cikin mata. Allah ka tsare mu, ka tsare addininmu da imaninmu da ɗabi'unmu.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Anan za mu dasa aya. Malaha a cikin tambayar ta take cewa da ya kamata a ce maza su tuna su ma suna aihuwa, su ma za su haifi 'ya'ya mata da sauransu, don rubutun da kuna da bacin rai a ciki.
Kwarai da gaske akwai wannan wanda ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, zaka bani izini na yi zina? Sai ce kana da mahaifiya? Ya ce eh. Ya ce kana so a yi da ita? Ya ce a'a. Ya ce to wadda za ka yi da ita mahaifiyar wani ce. Kana da 'yar uwa? Ya ce eh. Kana so a yi da ita?
Ya ce a'a. Ya ce to wanda za ka yi da ita 'yar uwar wani ce. Sannan ya daki ƙirjinsa ya ce Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Allah ka yafa zunubinsa, ka tsarkake zuciyarsa, ka tsare sha'awarsa, ka tsare farjinsa. Saboda haka shi wani ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusantar da shi hukunci na hankali Wanda zai nuna kan cewa kai ma an ka shiga cikin wannan hanyar haka za a yi da 'yar uwarka, domin 'yar uwar wani ce ka je ka samu.
Ƙwarai, tabbas.
Haka za a iya yi da mahaifiyarka ko da 'yarka, domin 'yar wani ce ka je kai da ita haka.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Da masu kallo, insha Allah nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu a wani filin fatawan. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa ma su malam wannan ladan karantarwa da suke mana a mizanin lada, ya kare su da kuma lafiya da nisan kwana mai amfani. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya maida su gida lafiya. Haka zalika kuma sauran abokanan aiki da suka hada da Abdulhafiz Haruna da kuma Muhammad Sunusi da kuma mai sada mu da ku yanzu kai tsaye ta shafinmu na Facebook Aliyu Muhammad Ibrahim da dukkanin sauran masu bada gudunmawa a bayan fage, musamman Malam Ammar Muhammad Suleiman da yake fitar da shirin da ma duka irakiyar malam gaba ɗaya. Muna yi musu fatan alheri, muna yi musu godiya ta musamman. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.